ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda shi ya dace da 23 ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Yau za mu tashi sabuwar sura, Suratul Ankabut. Suratul Ankabut, darasi na farko kenan a cikin sura, bayan mun gama da Suratul Qasas. Suratul Ankabut ita ce sura ta 29, sura ta 29 a cikin surorin Alƙur'ani a jerin mushaf. Idan ka yi rigo daga sama ka yi ƙasa. An saukar da Suratul Ankabut bayan Suratul Rum. Kuma ita Suratul Ankabut tana cikin surori 'yan Makka kuma na ƙarshen sauka a Makka. Tana cikin surorin da su ne na ƙarshen sauka a Makka. Don a jerin saukarta ita ce aya ta 83. Kun ga an kusa a gama kenan. Sura ta 83 a cikin surorin Makka a wajen sauka a Makka. Bayan Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama, babu wata sura da ta sauka bayan Suratul Ankabut in ba Suratul Mutaffifin ba. Wailul lil mutaffifina ita ce a bayanta a sauka. Adadin ayoyinta ayoyi ne guda 69. Ku kwantar da shi. Ina yin agaji? Na agaji. Jika. In akwai wani abu kusa mai a bakinsa kamar cokali ko roba ko wani abu kar ya datsa harcensa. Ko roba ta ruwa haka. Sauri mana. Ha? Ka bashi. Ku sa mai a bakin, ba dura mai ruwan za ka yi ba, matse robar za ka yi. Kai ya datsa bakin nasa, matse ta za ka yi ya zama harshensa da haƙorin. Eh, shikenan. To shikenan kawai ku bar shi. Ku danne shi ku bar shi kawai. Shi ko mutum ɗaya ma ko biyu ya isa. Halas. Na ba shi lafiya. Tana da ayoyi 69 ita Suratul Ankabut. Mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa 'yar Makka ce. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa akwai a cikin ta ayoyi da suke 'yan Madina. Imam al-Alusi yake cewa daga Ibn Abbas annaha makkiyya, Suratul Ankabut 'yar Makka ce. Wannan shine ra'ayin Al-Hasan Al-Basri da Jabir da Ikrima. Wasu malaman suka ce ita ce surar ƙarshe da ta sauka a Makka, a ƙarshe gaba ɗaya. Kenan ko walil mutaffifina ma a bayanta take. Ma'ana ita ce ta Wato ta ƙarshe. Wasu sun ce dukanta Makkiya ne banda faɗin Allah wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Amma dai abin da malamai suka fi rinjayarwa, ita suratul Ankabut da yar Makka ce. Babu wata riwaya ingantacciya da za a dogara da ita da take tabbatar da akwai ayoyin Madina a ciki a bisa ra'ayin wasu malamai. An buɗe suratul Ankabut da alhurufu at-tahajji, alhurufu al-muqatta'a, alif lam mim. Adadin surori na Alqur'ani da aka buɗe su da irin waɗannan alhurufu tahajji sun kai sura guda 29. Surori ne ƙwaya 29 dukansu da Allah ya zo buɗe su da irin wannan ya buɗe alif lam mim, alif lam ra, ha mim, alif lam mim sad, ha mim ain sin qaf, qaf nun. An gane? In ka irga irin waɗannan surori da aka buɗe su da wannan disjointed letters ake cewa al-huruful muqatta'a guda 29 ne a cikin Alƙur'ani. Abinda surar take magana, tana magana akan nauyi da Allah ya ɗora mutane na imani, Allah ba mu ikon saukewa. Kuma surar tana gaya mana ba za a taɓa rayuwa ba ba a faɗa cikin jarrabawa ba. Dole ne idan ana rayuwa dole sai an shiga jarrabawa. Ka yadda ko kar ka yadda, ka aminta ko kar ka aminta, in dai za ka rayu a bayan ƙasa to sai ka shiga imtihani da ikhtibari. Kuma Allah wani lokacin yakan yi jarrabawa don ya bambance tsakanin mai imani da mara imani, da mai gaskiya da mara gaskiya, da mai haƙuri da mara haƙuri, da mutumin kirki da mutumin banza. Kuma surar ta yi magana akan abubuwa na alheri, kyawawan abubuwa da Allah ya tanadi wa bayan shi masu gaskiya. Walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhilannahum lanudkhilannahum fi salihin. Allah ya ce. Sura ta yi magana akan maganganu na mushrikai irin yadda suka yi ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da da'awarsu ta ƙarya akan annabi da kan musulunci. Kuma surar ta mai da martani akan dukkan abin da zai lalata maganganunsu, wana ta yi martani akan maganganunsu na banza. Allah ta'ala ya faɗa wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun wa la yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wa la yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Duka a cikin ayar. Surar bayan haka sai ta yi magana akan kissar wasu annabawa da za mu zo mu karanta tare da mutanensu insha Allah. An yi bayani akan kissar annabi Nuhu da mutanensa. Sannan sai ta yi bayani akan kissar Annabi Ibrahim dalla-dalla da mutanensa, da kissar annabi Lutu da mutanensa. Bayan nan kuma sai ta kawo bayani akan kissar Annabi Shu'aibu da kuma kissar Annabi Salihu da Musa duk tare da mutanensu. Duk za mu karanta insha Allah. An rufe wannan sura ta Ankabut da bayani akan mummunar makoma wanda masu ƙaryata Allah da ƙaryata addini za su riska. Allah ya gaya mana a ƙarshen surar fa kullan akhadna bi dhanbihi wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Duka wannan Allah ya yi bayani ne nau'i nau'i na mutane da ya halakar da su saboda mummunan nufi da suke da shi da kuma mummunar makoma da ya jarabce su da shi saboda sun saba masa. Sura ta buga misali akan halin mushrikai da allolinsu da suke bauta musu. Ta yi bayani akan kafircinsu, ta yi bayani akan shirkarsu.
Kuma ta yi bayani akan raunin kafiri, wulakantar kafiri, tozantar kafiri. Aka misalta shi da baitul Ankabut. Wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Surar Ankabut ta umarci wato manzon Allah da sahabbansa su daɗa tabbata sallallahu alaihi wasallam akan tabbatarsu, kuma su nemi taimakon Allah akan haka ta hanyar yawan karatun Ƙur'ani. Ana tabbata akan addini, mutum ya zama yana kan musulunci ta hanyar yawan karanta Alƙur'ani da tsaye da sallah da yawaita ambaton Allah. Wannan su ne abubuwa guda uku da surar ta yi bayani da yakan taimaki bawa wajen tabbata akan addini: karatun Ƙur'ani, tsaye da sallah, zikiri. Duk wanda yake son rayuwarsa ta yi masa kyau, ya yi mutuwa kyakkyawa, ya mutu alal Islami wal imani, to kar ya yi wasa da karanta Ƙur'ani. Ba sai ka haddace ba, ka rinka buɗewa kana karanta shi a matsayin wuridi. Ka tsayar da sallah, ba ka tsayi da sallah ba, ka tsayar da sallah, ma'ana ka ci gaba da yin sallah akai akai. Sannan kuma kar ka manta da zikiri, ambaton Allah. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Kaji, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, wannan annabi ake gayawa ya karanta abin da aka yi masa wahayi na littafi. Shine Allah da kansa ya ce annabi ka rinka karatun Qur'ani. Yanzu sai an zo ana maka dogon wa'azi an ce ka karanta Qur'ani. Allah da kansa ya ce annabi karanta wannan Qur'ani. Kaga shi aka saukar mawa, amma aka ce ya karanta wannan alqur'ani. Abu na biyu ya ce wa aqimis sala, ka kuma tsayar da sallah. Lallai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Abu na uku sai ce wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Surar ta yi magana akan muminai cewa ku je ku yi jidali da jayayya da Ahlul kitabi ta hanya mai kyau, harshe mai kyau, uslubi mai kyau, sai dai azzalumai a cikinsu ba za su fahimce ku ba. Kuma surar ta musu nuni su muminai me za su faɗa in an so jidalin. Kuma ta yabi ahlul kitab, wasu daga cikinsu da suka cancanci a yabe su, kuma ta soki, ta zargi wasu daga cikin ahlul kitab da suka cancanci zargi. Kuma Allah ya kafa dalilai, tabbatattun dalilai cewa wannan Qur'anin fa daga Allah ne. Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bih wa min ha'ula'i man yu'minu bih وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa fuskantar da magana akan muminai masu imani a cikin wannan sura, ya kwadaitar da su su hijira. Muminai, ku bar ƙasar kafirci ku koma ƙasar imani. Yau kuma mutane ƙyamar ƙasar imanin suke yi su koma ƙasar kafirci. Ma asali an ce ka bar ƙasar kafirci ka koma ƙasar imani. Kuma ta koya musu ya za su yi su hijiran ta hanyoyi kamar haka. Na farko, su sani abin da zai zaburar da su su hijira, annal ajala biyadillah, dukkan ajali na ɗan adam da ajalin rayuwa gaba ɗaya a hannun Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sannan duk arziki, ko mutum zai yi tunanin in ya bar garinsu a nan ya koma wani gari zai talauce, al'arzaq kullaha biyadillah, dukkan arziki gaba ɗaya a hannun Allah ne shi kaɗai. Sannan kuma duk wanda ya amsa kiran Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai bashi da yawa Cikin alherinsa kuma zai fifita shi a cikin bayinsa. Ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Magana ne akan hijira. Ƙasata tana da faɗi, in an takura muku a nan ba bauta Allah, ku bar garin ku tafi wani wuri. Duk wanda aka matsanta masa a wani wuri aka hana shi bautawa Allah, ya bar wurin ya koma wani wurin inda aka ba shi dama ya je bautawa Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshen surar ya mana bayani akan tifka da warwara na mushrikai, canja zance. Idan mai tambaya ya tambaye su dangane da wa ya halicci sammai da ƙasai, sai su ce Allah shi ya halitta, Allah ne. Amma duk da haka, tunda kun ce Allah ne ya halicci sammai da ƙasai, to me yasa kuke shirka da shi? In ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, sai su ce Allah. Amma kuma in sun koma gida sai su je suna hada shi da wani wajen bauta. Idan suka shiga cikin ruwa, igiyar ruwa ta murɗa ta murɗa, suka ga za su halaka, kawai sai su yi ta kiran Allah, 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 Allah. Amma suna fitowa kan fako, suna fitowa kan fili, sai kuma su koma su yi ta shirka da Allah. Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. In dai sun shiga ruwa suka ga za su mutu, suka ga kogi, a lokacin ba sa kiran Lata da Uzza da Manata, ba sa kiran sauran gumaka, wai sai su kira Allah. Ashe sun san akwai Allah, amma da sun warware sai su ci gaba da shirka. In an tambaye su waye halicci sammai daga sai sai ce Allah, amma an sun zo bauta kuma sai su bauta wa Allah tare da wani. Ga su suna rayuwa a harami mai aminci a Makka, gashi nan suna ganin gefensu wasu mutane ana ta ɗauke su, ana halakar da su, ana ta ba su labarin abin da suka faru. Amma muminai masu imani, Allah ya musu alkawari dangane da abin da zai faranta musu rai. Da haka a ƙarshen suran Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin. Shine ƙarshen surar. Da haka in mun lura da wannan sura, suratul Ankabut, shine surar gizo-gizo kenan ko? Shine Ankabut. Wannan abin da yake saƙa ɗin nan. Ankabut. Wannan shine abin da za mu zo mu faɗa me alaƙar kiran gizo-gizo a cikin surar, me alaƙa insha Allah. Da haka surar tana ɗauke da abubuwa masu tarin yawa, muna da rai da nisan kwana da za mu tattauna insha Allah, magana akan imani, magana akan sunnonin Ubangiji, kissar annabawa, wulakantar mushrikai da kafirai, abubuwan da za su taimaki muminai akan bin Allah. Sannan kuma imani shine yafi dacewa da mumini da musulmi ƙwarai ya tsaya. Sannan kuma da fadakar da mutane ba wanda ya isa maka wani abu in ba Allah ba, kuma ba wanda ya isa datse maka wani abu in ba Allah ba. Kuma surar ta yi magana akan ƙarshen ashararan mutane, duk wani asharari to ga ƙarshensa. Sannan kuma ta yi magana akan aqibatul akhyar, aqibatul ashrar da aqibatul akhyar. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin mutanen kirki, ya sanya mu cikin zaɓaɓɓu. To wannan shine kanun labaran surar gabaki ɗaya, suratul Ankabut. Insha Allah za mu fara fafatawa yanzu mu ga me Allah zai. Dan uwa Alaramma Mala Abu Qatada yana da uzuri da bai samu halartar zuwa karatu ba. Ga ɗankunan Abdulhai yau da shi za mu fafata. Bismillah akram kallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Yayi haka. Suratul Ankabut sura ce daga cikin surori na Alkur'ani, kamar yadda na yi mana bayani, wanda Allah ya buɗe ta da faɗinsa Alif Lam Mim. Mun yi ta bayani a cikin surorin baya cewa zance da ya fi kusa da daidai akan fassara Alif Lam Mim, waɗannan cewa waɗannan harufa da suka zo a farkon surori, Allah ya kawo su ne ala sabilil iqazi wa tanbih, a farkar da mutane, a nabbaha su, su san girman Allah, sannan su san girman Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin manufofin wannan kalmomi, ko in ce wato harufa kenan, kamar Allah yana magana ne ga masu musanta Alƙur'ani cewa wannan Alƙur'anin fa daga Allah yake. Alif Lam Mim, ga ƙur'anin nan ku zo ku gan shi, an haɗa shi ne da harufa, ba zance ne irin zancen ku ba wanda kuka saba kuna ji yau da gobe ba, ba kuma waƙa ce irin waƙoƙinku da kuka saba ba. Ga shi dai da harufansa, huruful hija'iyya, da shi kuke irin waɗannan harufa da su kuke maganganunku, amma ga ƙur'ani ya gagare ku. Idan har kuna cikin shakka akan wannan littafi daga Allah yake, to ku kawo irinsa, kuma ku kira duk wanda kuka ga dama a cikin halittun Ubangiji su taimaka muku akan kawo irin wannan. Daka ɗaya daga cikin fassarorin wannan kalma kenan, tahaddi ne, ƙalubale ne ga masu ƙaryata ƙur'ani. Shine ma'anan waɗannan harufofin gabaki ɗayansu a dunkule. Abdullahi ibn Abbas ya yi ta ƙoƙarin ya fassara ma'anarsu kamar yadda zo a riwaya, kamar yadda wasu kuma suna tafiya akan Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya bar wa kansa sanin me yake nufi. To sai Allah ya buɗe surar aya ta biyu da istifhami, shine tambaya. A hasiban nasu an yutraku, yanzu mutane suna tsammanin za a ƙyale su ne, an yaqulu amanna, sun ce sun yi imani, ko su ce sun yi imani, wahum la yuftanun, ba za a fitine su ba. Wannan din lil inkar ne, al istifhamul inkari kenan. Bai zai taɓa yiwuwa ba ku ce kun yi imani kuma ba za a jarabe ku ba. Idan ka yadda kana da imani, to ka shirya wa jarabawar Allah. Ciwo zai same ka, asara za ta same ka, tashin hankali zai same ka, mutuwar ɗan uwa zai dame ka, wani bala'i zai tinkare ka. Malar rayuwa a cike cike da jarabawa. Menene yake kuɓutar da mu? Yawan sallolinmu da addu'o'inmu, roƙon Allahnmu, sadakanmu, taimakon wani. Shine ko Allah ya turo maka jarrabawar, ibtila'in, bala'in, sai Allah ya baka shi da sauƙi. Ba ku ji ba yana cewa sadaka maganin masifa ba? Ƙwarai kuwa. Iyayenmu da kakanninmu sun koya mana in muna da komin mai muke da shi, muka ga wani mabukaci, mu ɗan tsakuro wani abu mu bashi. Mai bayarwa baya wulaƙanta, wallahi mai bayarwa baya tozarta. Ko arne ne mai bayarwa yana da matsayi a cikin mutane, kuma ana son shi. Me ma'anar Bahaushe sadaka maganin masifa? Baka gane karatun ba? Idan kana yawan ba da sadaka, duk masifar da Allah ya rubuta za ta samu bawa, in ya zo kanka da sauƙi ne. Amma marowaci wanda baya bayarwa, sauƙi ne, bala'in yana zuwa sai rugurugu da shi. An rubuta masa zai haɗari da mota, in ya je tafka haɗarin sai ya yi mota ta yi kwandam, shi ma ya yi kwandam, ya ƙare da itatuwa, zai ƙarasa har kabari.
Wancan ma ɗan uwansa an rubuta masa a ƙaddara zai haɗari, eh, ƙaddara ce zai haɗari, amma saboda albarkacin sadaka, albarkacin taimakon mutane, to in Allah ya kawo mai haɗarin sai ta tsaya masa akan wata 'yar akuya ya buge, ya balla mata ƙugu, aka yi rikici, aka ce sai ya biya kuɗinta 13,700. Bamban motarsa kuma ya je a ɗan bubbuge ta a mai feshi, shikenan haɗarin. Yanzu kaga Alhaji ya yi haɗari, Alhaji ya yi haɗari, amma hunaka farqun bainal haɗaraini, akwai bambanci tsakanin haɗarin guda biyu. Na wancan ta yi kwandem, shi ma ƙafafuwansa sun yi kwandem. Nan kuma motar ba ta yi kwandem ba, akuya ce aka yi kwandem ɗin ƙugunta, ita ma bata ƙarasa mutuwa ba, an bi ta da wuƙa, aga ba a yi asara ba. Wallahi haka Allah yake lamarin sa malam. Kuma na son muku wani albishir, in gaya muku, duk mutumin da yake addu'a ko bala'i ya samu ko bai samu ba, to addu'a tana amfani. Manzon Allah ne ya faɗa, ya ce inna du'a, ita addu'a da ka sani, in dai bawa yana yawan roƙon Allah, ya tashi da dare ya addu'a, ya yi azumi ya yi addu'a, ya yi karatun Qur'ani ya yi addu'a, ya yi sallah, ya yi nafila a masallaci ya addu'a, to addu'a tana amfani ga bala'in da ya samu da wanda zai samu ma nan gaba. Wallahi kai yanzu zaka kana ta addu'a, wataƙila ba abin da ya same ka, wani ko ana maka addu'a, to ai kai ba abin da ya same ka. To abin da zai zo nan gaba a rayuwarka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka ya agaza maka ta albarkacin roƙon Allah da addu'a kake ya kare ka. Jama'a, ba za mu taɓa rayuwa ba a jarabe mu ba. Kowaye wallahi yana ƙarƙashin jarabawar Allah. To akwai wanda ya fi manzon Allah? Ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya kwanta, har an zo ana gaishe shi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya hau jaki ya yi tutsu da shi, ya faɗi, ya ji rauni, har aka zo ana gaishe shi ba. Jaki ya hau, jaki, jaraba. Ya kwanta a gidan shi, yana ji ana sallah baya iya fitowa, ya mirgina ya miƙe ba zai iya miƙewa ba. A ƙarshen rayuwarsa sai dai rungumo shi aka yi tsakanin kafaɗar mutum biyu. An jarrabe shi da ƙazafi a gidansa, matarsa da ya fi son ta a duniya na Aisha, aka yi mata ƙazafin zina, kuma Allah ya ɗauke wahayi, aka daɗe ba a yi wahayi ba. Jarrabawa. Manzo Allah ya je wa'azi Taif, aka jejjefe shi, jifa fa, jifa da duwatsu. Ya faɗa an ce ƙarya yake, jarrabawa. Ya raba an ce bai yi adalci ba, jarrabawa. Matansa sun haɗa kai gaba ɗaya sun yi mitin a gida, suka kira ‘yarsa Fatima suka ce ki je ki gaya baban ki ji tsoron Allah akan lamarinmu. Jarrabawa. Kuma Fatima ta je ta same shi, ya Rasulullahi, matanka sun aiko ni wajenka. Ya ce ya aka yi? Shi sun ce a ce maka ka ji tsoron Allah akan sha'aninsu da Aisha. Sai dariya. Jarrabawa. Wai wani an ce wai ya ji tsoron Allah, ni za ka ce wani ji tsoron Allah? Abinda ake nufi, a zannan nasu an yutraku ba bidun imtihan. Yanzu mutane tsammani suke za a ƙyale su ba a jarabe su ba, babu jarabawa. Wa biduni nuzulil masa'ibi wal mihani wal fitan, tsammanin mutane suke yi ba za a saukan musu da masifa ba. A'a, akwai masifar da za ta gama kowa a gari. Yanzu wannan tsadar da muke ciki ba masifa ba ne? Wallahi masifa ne. A wannan ta shafi mai sallah da mara sallah da mumini da fasiki da kowa ma. Talauci da yunwa da buƙata da muke ciki a iya kewayen mu, yayin da wasu ƙasashen zubar da abinci ake, mu kuma yau warwasansa muke, neman sa muke. Jarabawa. Kana hawa jirgi awa ɗaya awa biyu kana dira a wata ƙasa, sai ka ji kamar ba ka yi ba ne. Kana dawowa gida Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Jarabawa. Ka siyo kaya kai asara, gobara jarabawa, ambaliyar ruwa jarabawa, ka shuka amfanin gona ka kashe kuɗi baka mai da abin da ka shuka ba, baka mai da abin da ka kashe ba, ka tafi kasuwa ka zuba kuɗi wasu su salwanta kaɗan ya dawo, jarabawa. A jarabe ka da ciwo kai ta shan magani, a baka wani ciwo a ce gashi nan magani for life. Wani ya je asibiti aka bashi magani, likita ya ce for life. Ka san for life? Har abada. Aka ce hajiya karki kuskura rana ɗaya in baki sha wannan ƙwayan maganin ba akwai matsala. To likita na gode. Jarrabawa. Akwai wanda a cikin mu duk kullun sai ya sha magani, kullun sai haka. Jarrabawa. Wani ko miƙa ya ce ka yau shekara ta 3 wallahi ko fengo ko kafino ban sha ba. Yana miƙa yana bankare ƙirji, yau shekararsa 3 ko kafino ko paracetamol bai taɓa sha ba. Da rashin zuwa sallah akan lokaci, bai damu da jam'i ba, kuma Allah ba shi lafiya. Kai kuma ga bin Allah, ga salatin annabi, ga karatun Qur'ani kaman ganin mala'ika Jibrilu, amma cututtuka sun kewaye ka. Jarabawa, jarabawa. Yanzu mutane tsammani suke yi za su rayu ba jaraba. To inna zannu hadha zannun batil. Wannan zato nasu wallahi mummunan zato ne, fasid, lalatacce ne. Saboda shi imani fa laysat kalimatun tuqalu bil lisani faqat, ba wai kalma ce da ake faɗa a harshe ba kawai, a'a, aqida ne da kuma ɗora mutum nauyi da wahala. Imam al-Qurtubi yake cewa a hasiban nasu, abinda ake nufi da nasu anan shine wato qaumun minal mu'minin kanu bi Makka, wasu mutane ne cikin mu'minai a Makka. Kafirai cikin Qurayshawa suna cutar da su, suna musu azaba saboda sun musulunta, kamar irin Salamatu bin Hisham, Ayyash ibn Rabi'a, Al-Walid ibn Al-Walid. Suna jin bakin ciki da bacin rai. Me yasa? Saboda sun yi imani za a zo a takura musu. Da ba sa imanin an ƙyale su, yanzu sun yi musulunci an matsanta musu. Kai, suna ganin ma anya wannan abin da ake musu ko Allah ya sani? Kuma ya aka yi Allah ya bar wa kafirai dama suke cutar da mutane? Tambaya suke. Allah ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Ibnu Atiya ya ce wannan aya duk da cewa ta sauka da wani sababi cikin sababbai, tana da ma'ana daga cikin ma'anoni cikin maganganun malamai. To wannan aya baqiyatun fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana mai wanzuwa ne a cikin al'umma annabi Muhammad. Kuna tsammanin ku za ku ce kun yi imani da manzon Allah kuma a ƙyale ku? Mawjudun hukmuha baqiyatu dahri, hukuncin ta yana nan har duniya ta tashi. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke kafin su, wanda suka riga ku. Allah ya yi ne don ya bayyana waɗanda suke masu gaskiya, shine fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ay liyuzhiranna Allahu sidqa as-sadiqi minhum. Allah ya yi ne don ya bayyana gaskiyar mai gaskiya a cikinsu, sannan kuma ya bayyana maƙaryata. Fala ya'lamanna ɗinnan ana nufin bayyanawa, ana nufin izharu ilmullah tabaraka wa ta'ala, ko kuma sakayya akan ayyukansu. Fala yuzhiranna Allah ta'ala fi alamil waqi hal alladhina sadaqu fi imanihim. Za a jarrabe ku da jarrabawa, da cin jarrabawar Allah ne ake gane halin wanda suka yi gaskiya a imaninsu. Wallahi duk ba wanda ba mai gaskiya a cikin imanin shi ba, wallahi baya iya cin jarrabawa, faduwa yake nan da nan. An jarrabe waɗanda suke gabace ku as-sabiqin, kamar irin mabiya annabi Nuhu. Ku je ku karanta kisa annabi Nuhu da mutanensa ku ga jarrabawa. Ku karanta kisar annabi Hudu da mutanensa ku ga jarrabawa. Kar ku manta da annabi Salihu da mutanensa ku ga jarrabawa. Allah ya yi ne don ya ware masu imani da marasa imani, da masu gaskiya da marasa gaskiya. Da haka haka jarrabawar take, haka Allah ya ga dama, kuma haka zai ainihin wato gudanar da rayuwar.
Daka ya ku musulmi masu imani, ka kwana ka tashi, ku kwana ku tashi, ku sani cewa Allah bai taɓa barin bawa ya ƙyale shi bai jarabe shi ba. Yanzu Annabi Ayyuba, jarabawa da Ubangiji ya masa, ciwo. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Ciwo ya kwanta malam, sai da aka guje shi. Ciwo ya ki warkewa, sai da ya ɗauke tsammani. Ciwo ya isa. Duba Annabi Yunus, wani abu ne fa ya faru, ya aka yi, ya aka yi, aka yi ƙuri'a a cikin kwale-kwale fa, ya tsunduma cikin ruwa, cikin teku, cikin ruwa, yana fadawa sai fada bakin kifi. Annabin Allah ya fada bakin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, kuma Allah ya ƙi ya ɗauki ransa, ya bashi da ransa ita birgima a cikin cikin kifi. Allah ya azurta shi da tasbihi, ya ce falaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Duba Annabi Musa yanda ya gamu da jarrabawa shi da Fir'auna. Fir'auna ita neman sa zai halakar da shi, zai kashe shi. Yana cikin tsoro zai tafi, ya ce ya Allah a taimaka min da dan uwana, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Allah ya ce qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma. Ba wani annabi face ya gama da jaraba. Annabi Ibrahim, duba jarabawa da ya shiga. Faja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه. Suka ce ku kama shi ku ƙone shi Ibrahim din, a sa masa wuta. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. A fafaran bai, in ji yara da faɗa, wai Allah ne wai a taimake shi. Ku ƙone Ibrahim ku taimaki allolinku. Duk annabi in aka kawo maka tarihin sa malam ya gama da jaraba. Me Allah ya ce malam?
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Allah ya ce am hasibal ladina ko am hasibtum an tadkhulul jannata a wata ayar kafin wannan, kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne ku bayi? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah bai bayyana waɗanda suka yi jihadi a cikin ku kuma ya bayyana masu haƙuri ba. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا. Duka fa tambaya ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya wa mutane cewa su sani a tsammaninsu su masu aikata munanan ayyuka sun fi mu ne, za su rigaye mu ne. Am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Ya munana abin da suke hukuntawa. Dama Allah ya ce zai jarabe mu. Da haka kuna waɗanda suke kafirci don kun ga an ƙyale su ba wai sun fi ƙarfin Allah ba ne. Sam ba wanda ya fi ƙarfin Allah, babu shi. Waɗanda suke aikata as-sayyi'at, munanan ayyuka, idan su a karan kansu suna zaton cewa sun fi Allah, sun fi ƙarfin Allah ne, to wannan yana cikin babu zan asu, mummunan zato. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Wannan am din munqati'a ne Abinda ake nufi bal kenan fassarar ayar, bal hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, bari dai waɗanda suke munana ayyuka su a zatansu sun fi ƙarfin mu ko za su rigaye mu. Wannan istifham lil inkar ne wa tawbiq. Kalmar yasbiquna din suka ce sadda masadda maf'uli hasaba ko hasiba. As-sabqu a larabci ana nufin alfautu wa taqaddum ala al-ghair, ka kubuce ka wuce wani. Shin waɗannan suna zaton sun kubuce mana, in ji Allah, sun yi gaba da mu ne, ba mu isa da su ba? Ko kuma in muka fassara shi am da ma'ana bal, kenan waɗannan kafirai da kuke ganin su masu aikata munanan ayyuka gani suke sun wuce mana, sun kubuce mana, ba su isa ba. Almuradu bi al'aya at-ta'jiz. Hasiba alladhina ya'maluna al-a'mala as-sayyi'ati kal-kufri wal ma'asi an yasbiquna an yu'jizuna, wai sun gagare mu ne? Fala naqdiru ala iqabihim, tsammanin su ba za mu iya musu uquba ba? Ko suna ganin za su iya guduwa in an tada kiyama ba za mu iya kama su ba? Ko a tsammanin su ba za mu iya musu hisabi ba? Ko a tsammanin su ba za mu iya kawo su filin kiyama ba? Allah ce laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa sai ya zo gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'a ma yahkumun, bi'sa tir da wannan zato nasu da suke aikatawa ya munana. Bi'sa zannu zannuhum hadha wa bi'sa al-hukmu hukmuhum ala al-umur. Tir da irin wannan hukunci da suke akan abubuwa marasa kyau. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake tsammanin gamuwa da Allah, fa inna ajala Allah la'at, lalle lokacin Allah da ya kaddara da ya kayyade mai zuwa ne. Wa huwa samiul alim, lalle Allah mai ji ne kuma al'alimu mai ilimi ne masani ne. Ma'ana duk wanda yake tsammanin gamuwa da Allah a cikin mutane ranar alkiyama, gamuwa da Allah da zai faranta masa, gamuwa da Allah da zai yardar da shi, gamuwa da Allah da zai bashi ladan shi, to falyathbut ala imanihi. Me wannan fatan gamuwa da Allah lami lafiya to ya tabbata akan imaninsa. Wal yuwadhib ala al-a'mali salihah, ya dawwama akan aikata ayyuka na ƙwarai. Kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne zikiri, kai ne zuwa makaranta karatu, sauraron ilimi, ɗaukan karatu. Kakka bari duniya ta ruɗe ka, lokacin haɗuwa da Allah fa ya kusa. Fa inna ajalallahi la'at, ajalin Ubangiji lokacin da Allah ya kaddara mai zuwa ne, wallahi yana tafe. Ba za ka gane wannan ba sai ranar da aka ce ka mutu, ka miƙe, ka buɗe idonka, ka ganka a cikin kabari, ka ga tukunya, ka ji ka a mirgine a cikin likkafani, ka ji ana marrabuka. Daga nan za ka gane fa inna ajalallahi la'at. Da ka ku tabbata akan imani. Allah mai ji ne li aqwali khalqihi, al-alimu, kuma Allah mai ilimi ne bima yakhfunahu wa ma yu'linunahu, da abin da suke boyewa da abin da suke bayyana. Abin da ake nufi da arraja, man kana yarju liqa'a, abin da ake nufi at-tama fi sawabihi, mai tsammanin ladan Allah. Akwai malaman da suka fassara man kana yarju liqa'a din, wanda yake jin tsoron hisabin mu, to lallai lokaci yana nan tafe. Imam wannan Az-Zamakhshari ya ce ai liqa'ullahi din gamuwa ne da shi a kiyama. Liqa'ullahi ya ce yana farawa ne daga haɗuwa da malakul mauti. Duk wanda iga mala'ikan mutuwa ya zo yana kwankwasa masa ƙofa yana cewa ta so mu tafi, to ajalallahi ya zo. Tashin alkiyama, hisabi, jaza'i.
Kana ganin an fara kafa sikelai, to ka san ajalullahi la'at. Kana ganin ka a cikin kabari, inna ajalullahi la'at. Me ya saura? Ha? Sai lissafi da hisabi akan abin da ka aikata. Mu je malam.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allah ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda ya dage wajen bin Allah, ai wa man jahada fi ta'atillah, abinda ake nufi wanda ya yi ƙoƙari wajen bin Allah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu ƙoƙari wajen biyayya gare ka. Kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne ibada, kai ne hana kanka bacci, kai ne hana kanka ci da sha. Kana ta azumin Litinin, Alhamis, kana so ka ci, kana so ka sha, amma kai haƙuri saboda kana tunanin wancan ranar da za ta zo. Ka yi ƙoƙari wajen sallah, ka yi ƙoƙari wajen zikiri, ka yi ƙoƙari wajen bin Allah, kuma ka hana kanka saɓan Allah. Kana so ka saɓa, amma ka yi haƙuri. Man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Duk wanda ya yi ƙoƙari wajen bin Allah, wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen taimakon addinin Allah, fa inna ma ya'udu sawabu jihadihi wa naf'uhu li nafsihi la li ghairihi. Amfanin jihadin, amfanin ƙoƙarin zai koma kan shi ne ba ga wani ba. Inna Allah, lalle Allah ta'ala, la ghaniyun anil alamin, mawadaci ne ga barin wato bai da buƙatar dukkan talikan bayi. Abinda ake nufi, baya buƙatar taimakon kowa. La tanfa'uhu ta'atu mutiya. Kaji fassarar laganiyun anil alamin. Da'ar mai da'a ba ta amfana Allah. Duk sallarka ba za ka amfani Allah ba, ba za ka kare Allah da komai ba. Haka kuma duk sabonka ba za ka rige Allah da komai. Kar wani ya ɗauka da yana saba Allah wai zai tauye Allah ne da wani abu. Ko da wasa. Kuma duk sallarka kar ka ce ka kare Allah da wani abu ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun kyauta dan kanku, in kun munan nama dan kanku. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Wanda ya aiki mai kyau don kanshi, wanda ya munana dan kanshi. Inna Allah la ghaniyun anil alamin. Me Allah ce?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Sai Allah ya zo ambato ga masu imani, walladina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau ko ayyuka masu kyau na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce sai mun suturta musu munanan ayyukansu. Kalmar nukaffir ana nufin suturtawa. Ina so ka gane wani abu guda da Allah da ake cewa za mu kankare musu. A duk zunubin da ka ɗauka malam yana nan. Abin da ake nufi da kankarar zunubi, ɓoye shi ba zai bayyana ba. Amma wallahi kowa a kiyama sai ya je da tarin kayansa. Amma menene kankarar? Sai Allah ya ɓoye shi, sai ya lulluɓe shi da tsumma, ba za a gan shi ba. Ka san meye ma'anar lanasturanna ɗin? In mun ga dama sai mu dawo da shi. Ba ka yi laifin ba, ƙarya aka maka? Istighfari kai, ka ce Allah ka gafarta min, Allah ya ce to mun lulluɓe mun rufe. Shine ake so malam, in dan uwanka ya maka ba daidai ba, ka rufa mai asiri, ka bar shi a ci gaba da tafiya. Ai laifin dai yana nan ko? Ba laifin yana nan ba? Amma da ka ɓoye, ka ƙi ka gaya iyalinka, ka ƙi ka gaya abokanan, ka ƙi ka gaya ƴan uwanka, ba shikenan dai an rufe ba? To haka Allah yake rufe wa bayi laifuffukansu. In ya ga dama a kiyama zai bankaɗe su ya buɗe ka. Da haka lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, lanasturanna anhum sayyi'atihim. Falalar Allah sai ta lulluɓe laifin. Falalar Ubangiji shi zai lulluɓe laifin. Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce za mu yi musu sakayya da mafi Kyawun aikin da suka aikata. Ka yi raka'a ɗaya sai ga ladan raka'a 10. Ka ba da 1000 sai ga ladan 10,000. Kai ila 700 dhaifin ila adafin kathira, zuwa ga ninki 700 har zuwa ninki mai yawa. Sai ya ce walladina amanu wa amilus salihati, lallai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, to kuna da albishin Ubangiji zai muku almujazati bil ahsan, zai muku sakayya da abin da ya fi naku. Kun yi abu kaɗan, kun ga mai yawa. Malam, ka duba adalcin Allah. Idan ka yi zunubi ɗaya, to guda ɗaya za a rubuta ma, in baka istighfari ba, baka tuba ba. Idan ka yi aikin lada ɗaya, to sai ka ga guda 10 a littafinka. Sadakan naira 1 ka rubuta ta naira 10 ne, 1000 10,000 ne, zunubi ɗaya zunubi ɗaya ne. Wai saboda Allah baya so mu shiga wuta. Mu je malam.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين اتبعوا سبيل وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Abinda muka faɗa ne dai Allah muke roƙon Allah, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan biyayya ga iyaye, wasiyar da Allah ya yi wa ɗan adam akan bin iyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.